Bismillahirrahmanirrahim. Mijin Haya, babi na biyar. Ta amsa sallamar tare da tambayar, lafiya na gan ku haka? Nan suka kwashe labarin yacce aka yi a gidanmu suka gaya mata. Kama baki tai tana salati. Ba su jira mai za ta ce ba suka kaɗa rigarsu suka fice daga gidan, suna masu farin cikin faruwar wannan lamarin. Bayan na ba su 2,000 kuma na roƙi alfarmar don Allah kar su gaya wa Bilal ko da sun yi waya. Kaka ta ƙaraso gare ni ta ɗaga ni daga tsugunnon da na yi tana cewa, "Anya 'yar nan aya haka kuwa ki zaɓi namiji akan iyayenki? Ki baro daular gidanku ki taho ga talaucin gidan nan. Ina mai baki shawara da ki canza tunani ki koma gidanku ki ce kin fasa auren Bilal." Sai a lokacin hawaye ya zubo mini. Na dinga kuka, kuma na rasa kukan meye. Duban kaka nai na ce zamana da Bilal mutu ka raba, domin ban ga dalilin da zai sa Abu ya hana ni aurensa ba. Ba zan taɓa da na sanin auren Bilal da izinin Allah ba, kuma arziki da talauci duk na Allah ne. Kaka, kar ki damu kanki, mu ci gaba da addu'a Allah zai shige mana gaba. Hibbatu ta dubi Mira a sanyaye ta ce haka na shafe wata 9 a gidan nan. Ba na fita ko ina, ina gida, tufafi kuwa sai 'yar maƙociyar na ba wa kuɗin sadakina ta je kasuwa ta kwaso mini kayan gwanjo. Basilin, omo, sabulu, man goge baki da sauran tarkace. Irin su katifa mai arha, daɗinta ma akwai kayan abinci a gidan. Kuma duk wata Bilal yana yi wa kaka aike da kuɗin alawus ɗinsa. Haka dai na ci gaba da rayuwata a gidan da daɗi ba daɗi. Kaka kuwa a kullum tausayina take. Ni kuwa dagewa na yi na rufe babin iyayena a zuciyata. Jiran dawowar Bilal nake in nemi izininsa in fita neman aiki da takarduna. A wani yammaci ne ina zaune gaban kabat ina hura gawayi, kaka kuma tana tsintar shinkafa. Kawai sai muka ji sallama. Bilal ne ya shigo sanye da tufafin NYSC. Turus ya yi da ya gan ni, ya bi ni da kallon mamaki. Tashi ne ina goge hannuna a jikin zanina ina cewa oyoyo mai gidana. Na sa hannu na karɓi jakar da ke hannunsa. Sororo ya tsaya kallona. Tabarma na shimfiɗa masa, na ja hannunsa na zaunar da shi. Na ɗebo masa ruwa a randa na kawo masa. Da ƙyar ya buɗe baki ya ce, "Malama, ya na ganki haka, me ya kawo ki gidan nan? Me kuma ya samu wayarki na kira a kashe?" Kaka ce ta fashe da kuka ta tashi ta shige ɗaki. Hakan ya bani damar ce masa, "Bilal, Allah ya cika mana burinmu, mun zama mata da miji." Ta yaya? Ya tambaye ni. Ta dalilin aure mana, na ba shi amsa. Tashi ya yi jikinsa na rawa ya shiga ɗakin kaka. Kaka ce ta dube shi ta zayyane masa yacce aka ɗaura aurena da shi. Fitowa ya daga ɗakin yana mai zub da hawaye ya rungume ni yana cewa, "Me yasa kike so na da yawa? Anya Hibba kin yi wa kanki adalci kin tsallake iyayenki da jin daɗin gidanku saboda ni? Me kika gani a tattare da ni da har kika kasa haƙura da ni? Hibba, why, why? Me yasa kike so na sosai?" Bubbuga bayansa ne na ce, "Ka daina kuka Bilal. Soyayyar da nake maka ta fi ƙarfin in wofintar da ita bisa dalili mara tushe. Bilal, ina tare da kai duk rintsi duk wuya. Ba zan taɓa guje maka ba. Ina son ka riƙe amanata, kar ka sa in yi da na sani a rayuwa." Ƙanƙame ni yayi ya ce, "Ina son ki matata. Zan jajirce wajen ganin na faranta miki, domin kin yi min halaccin so." Mira ta sauke ajiyar zuciya tare da goge hawayen da ya zubo mata ta ce,
"Kin ga, bari in taƙaice miki zance." Haka na ci gaba da lallashinsa har ya samu ya kwantar da hankalinsa. Washegari ya je gidanmu ba tare da ya gaya min ba. Abu ya ƙare masa cin mutunci da wulaƙanci, wanda hakan ya jawo ya ƙudiri aniyar ba wa maraɗa kunya. Wayarsa ya siyar, ya kuma haɗa da sauran kuɗin alawun ɗinsa ya yi mini lefen akwati ɗaya cike da atamfofi kala biyar, takalmi ɗaya, jaka guda ɗaya, sai undies da sauran irin sabulai da tarkace. Faɗa na yi masa sosai da ya kawo kayan, sai da kaka ta sa baki na haƙura na amsa. Bayan sati 2 da dawowarsa muka je BUK ya karɓo results ɗinsa. Lecturer sai mamaki suke yi ganin yacce na koma ni da shi muka bazama neman aiki. Kullum tun safe muke fita sai yamma za mu dawo gida, amma ba a dace ba, ko kuma a ce mu dawo gobe. In mun koma sai a ba mu haƙuri a maido mana da CV ɗinmu. 'Yan kuɗaɗen Bilal suka fara ƙarewa, domin kuɗin mota ya soma gagara. Hakan ya sa Bilal ya fito da kekensa aka sa wa taya iska, haka yake goya ni mu je neman aiki, amma duk babu sa'a. Har ta kai teaching mun nema amma ba a ba mu ba. Duniya ta yi min baƙiƙƙirin. Daman da takarduna na dogara.
Domin na san da zarar mun samu aiki komai zai dawo normal. Amma ina, sai ma taɓarɓarewa. Kaka abin na damunta matuƙa, tana tausaya mana. Hakan ya sa ta kamu da hawan jini. Kuɗin siya mata magani ya gagara. Ɗan kunnen daham ɗin da ke kunnena da na tsira da shi a ranar da Abu ya kore ni shi na ɗauko. Muka je kasuwa ni da Bilal muka siyar muka siya wa kaka magani da kuma kayan abinci. Satin kaka 5 tana jinya ta rasu. Mun ji mutuwarta, amma mun san cewa mutuwar ita ce gata a gare ta. A haka rayuwa ta ci gaba da tafiya, komai na gidan yana ƙara lalacewa. Neman aiki ba mu haƙura da nema ba, duk inda muka ji ana nema sai mun je. Hatta aikin lebura mun nema. Mun samu, amma kuma muna komawa washegari suka ce sun fasa ɗaukar mu. A cikin wannan rayuwar muka shafe shekara 4. Maƙotanmu duk sun tashi daga gidajensu sun yi arziki. Kayan ɗaki da kicin ɗinsu suka kawo min kyauta, domin zaman lafiya muka yi da su. Hakan ya sa kika ga gidan da kayan ɗaki, duk da wasu ma sai da su na yi. Na so na yi aikin aikatau amma Bilal ya hana ni. Shi yake fita dako da kwasar kwata, a biya shi mu ci abinci da kuɗin. Hibbatu ta dubi Mira ta ce, Amira, talauci bai yi ba. Sunansa bai yi ba, domin talauci ne ya maida ni ƙazama, bagidajiya kwaɗayayyiya, masifaffiyar ƙarfi da yaji. Domin yau da gobe ba ta bar komai ba, kuma har yau ban yi ɓatan wata ba. Dukkanmu ba mu damu ba, domin talaucin da muke fama da shi ya ishe mu. Bilal ya ci gaba da kujiba-kujiban neman aiki, domin ni na haƙura. Kekensa ma siyarwa ya yi muka siyi kayan amfani irin su sabulu, man goge baki da kayan abinci. Yanzu haka shekarar mu 6 da yin aure. Sati 2 da suka wuce ya haɗu da Alhajinku a masallaci wai yana neman mai gadi. Bilal bai yi ƙasa a gwiwa ba ya je gidanku ya kai kanshi. Alhajin ya ɗauke shi. Mun yi murna sosai domin gani muke ƙarshen talaucinmu ne ya zo. Hakan ya sa kwana 3 da suka wuce da na yi mafarkin tsiren hanta sai na farka na tafi gidanku wajen Bilal da zummar amso 200. Bayan Hibbatu ta gama ba wa Mira labari, Mira ta sauke ajiyar zuciya ta ce, "Tabbas Hibbatu kun ga rayuwa, kuma rayuwa ta gan ku." Kiran sallar azahar da suka ji ne ya katse musu hirar, hakan ya sa suka tashi. Hibbatu ta zuba musu ruwa a buta domin yin alwala su yi sallah. Bayan sun idar da sallah Hibbatu ta fita ta yo cefane da kuɗin da Hajiya ta ba ta. Ita da Mira suka haɗu suka ɓararraka jalof ɗin taliya. Bayan sun ci sun yi nak, Hibbatu ta dubi Mira ta ce, "Ni ko in tambaye ki mana." "Ina jin ki." "Ta yaya kuka haɗu da Imad har kuka fara soyayya? Duk da na san cewa a ƙasa ɗaya kuka yi karatu." Mira ta gyara zama ta ce, "To da farko dai sunana Amira Salisu Gwani. Ni ce 'ya ɗaya tilo ga Abba da Umma, wato Alhaji Salisu Gwani da Hajiya Nafisa. Na kasance 'yar gata shalele ga Umma da Abba, amma hakan bai hana su tsayawa tsayin daka wajen ganin na samu ingantacciyar tarbiyya ba, domin Abba mutum ne wanda ɗimbin dukiyarsa ba ta rufe masa ido ba, kasancewar shi ne mamallakin Gwani Motors, kuma bai ɗauki duniya da zafi ba. Haka zalika Umma. Tun gama sakandare ɗina Abba ya so ya aurar da ni, amma da yake na nace sai na yi digiri da ƙyar ya amince na yi. Na nuna sha'awar yin karatu a ƙasar waje, amma sam ya ce bai amince ba. Sai da Umma ta sa baki sannan ya amince, bayan na yi masa alƙawarin zan kare mutuncina. Na fara karatuna tiryan-tiryan a ɓangaren Mass Comm. Ina da shekara 2 a yunibasiti, wata rana na kamu da matsanancin rashin lafiya. A lokacin su Imad sun zo medical excursion daga school ɗinsu zuwa tamu makarantar. Da na je school clinic sai aka ce cikinsu ɗaya ya duba ni. Imad ya zamanto student doctor ɗin, domin ba ni gado aka yi, shi ya kula da ni ya ba ni magani da allurai. A lokacin da na warke sai na fara yabawa da kirkinsa gare ni, domin bayan an sallame ni ya karɓi lambata muna waya muna chatting. A haka muka shaƙu sosai, har ya zamanto ya furta min kalmar so. Kasancewar shi ne ɗa namijin da ya taɓa furta min kalmar so a rayuwata, hakan ya sa na amince masa, domin ban ga aibu a tattare da shi ba. A lokacin da Abba ya zo duba ni na gabatar masa da Imad a matsayin mijin da zan aura, Abba ya nemi da ya ji asalinsa. Bayan Imad ya gaya masa, a nan ne Abba ya gano cewa Imad ɗan amininsa Shu'aibu ne da suka yi sakandare tare a ƙasar Oman. Hakan ya sa Abba ya karɓi namba ɗin Abu gun Imad, suke sada zumunci ta waya. Suka shirya haɗuwa a Kano. Nan Abba na ya yi wa Abu zancen aurena da Imad, yana son a yi aurenmu, in ya so sai a siya mana gida a can inda muke, mu yi zamanmu har mu kammala karatu. Amma Abu ya nuna rashin amincewarsa,
Wai Imad ya yi ƙarami da aure. Abba ya neme ni a waya ya gaya mini yacce suka yi da Abu. Ni kuma na ce ba damuwa, ni ma kawai bara in kammala karatuna. Ina ga zuwa lokacin Abba zai haƙura a yi auren. A wani hutu ne da na zo gida Najeriya muka je gidanku tare da Abba da Umma. Lokacin na ga hotonki a album kina yarinya. Da na tambaya wace ce ke, sai Amma ta ce min ke yayar Imad ce. Amma Abba ne ya ce kin daɗe da rasuwa, ba mu ƙara tada zancen ba. Ni da Imad muka ci gaba da soyayyarmu, har na zo na kammala karatuna na baro shi a can, yana housemanship a City Hospital na ƙasar. Na dawo Najeriya, kuma Abba ya tare ni da zancen aure. Kin ji yacce muka kaya da shi a dining ko? Hibbatu ta ce, eh na ji kam har ya ba ki sati 2 ki fitar da miji. Mira ta ci gaba da cewa, to zuwan su Abba ne, Abu ya ƙara jaddada wa Abba cewa Imad ba zai aure ba sai ya kammala PhD. Idan zan jira in jira. Abba kuma ya ce aurar da ni zai yi, ba zai zuba min ido in tsufe masa a gida ba. Yanzu dai Abba ya ba ni wata guda in fito da miji. Hibbatu ta sauke ajiyar zuciya ta ce, Allah sarki Imad. Rabona da shi tun lokacin da muka raka shi ƙasar da ya samu admission. To ku yanzu wane mataki kuka ɗauka? Ko kuma za ku haƙura da junanku ne? Mira ta ce, to tun jiya ina trying wayarsa a kashe, na yi masa text bai duba ba. Kawai haƙura zan yi da shi in nemi wani in aura. Domin gaskiya Abba ya ba ni chance da dama, ba zan so in watsa masa ƙasa a ido ba. Haka ne kam kin yi gaskiya. Amma duk da haka ki tuntuɓi Imad ki ji daga gare shi, ƙila ya nema muku mafita. A yadda na ji labari Abu daga gunki, alamu sun nuna cewa shi mutum ne mai tsauri da kafiya. Kina ganin akwai dabarar da za ta sanya Abu ya sauya ra'ayin shi? Hibbatu ta taɓe baki ta ce, amma kar ki manta fa gadonsa muka yi. Na san in har Imad na son ki dole ne ya nema muku mafita wajen ganin kun mallaki junanku a matsayin miji da mata. Amira ta miƙe tsaye ta yafa mayafin abayarta, sannan ta ɗau wayarta tana cewa, ni dai na bar wa Allah komai, domin matar mutum kabarinsa. Kuma ko da zan amince da mafitar da Imad zai nema mana, to ba zan amince wa mafitar da zai zamanto ɓacin rai ga Umma da Abba ba. Ni zan tafi, mu je ki raka ni. Yau mun sha hira tun safe na zo gidan nan. Hibbatu ta miƙe tsaye ta ɗau hijabin sallarta ta sa, ta ɗau basket ɗin da Mira ta kawo mata abinci a ciki ta ce, to mu je in raka ki gida, daga nan in gaishe da Hajiya. Haka suka fice daga gidan Hibba ta kullo gidan. Da ƙafa suka ƙarasa gidan su Mira, da yake ba nisa dama, suna hira abinsu.
Suna hira abinsu har suka iso. Bilal ya buɗe musu gate suka shiga. Hibbatu ta ce masa sannu da duty. Mira ta ɗan rusuna ta gaida shi. Ya amsa yana mai sosa ƙeya. Ita kuma Mira tausayin shi ne ya kama ta tunda ta ji labarinsa a gun Hibbatu. Hakan ya sa take ganin kimarsa, domin da wani ne wallahi guduwa zai yi, tunda wanda yake da ita a duniya ta rasu wato kaka. Gani zai yi auren Hibbatu a gare shi ya zo masa da tsiya. Haka suka shige cikin gida, suka tadda Umma a falo. Ta amsa gaisuwarsu fuskar ta ɗauke da fara'a tana cewa, Amira kin je kin yi biko ko? Hibbatu ta washe baki ta ce, daman yau na tashi da ciwon kai ne, abin da ya sa ban zo ba kenan. Sannan ta ja hannun Mira suka shige kicin. Bayan ta ajiye basket ɗin ta dubi Mira. Murya ƙasa-ƙasa ta ce, ina son ki min alfarma please. Labarina da na baki a yau ina son ya zama sirri tsakanina da ke. Kar ki gaya wa kowa please. To shi kenan, ba zan faɗa ba. Na gode Amira. Ni zan tafi sai gobe. Ki tsaya in ɗibar miki abinci in ya so kin ci anjima da dare. To Amira, ai ba zan ƙi ba. Zubo in tafi da shi kuma ki ɗan haɗa mini da jus please. Dariya Mira ta yi tana zuba abinci a kula tana cewa, sis Hibba ki rage kwaɗayi da ƙarya please. Daga shigowar mu kin yi ƙaryar ciwon kai kuma ga shi yanzu kina kwaɗayin lemu. Amira kenan. Shekara 6 cikin talauci ba wasa ba ne. Ki daina alaƙanta halayyata a yanzu da kuma labarina da na baki. Hakan zai sa ki daina ganin gazawata wajen danne kwaɗayina. Mira ta miƙa mata kular abinci ta ɗauko mata katon ɗaya na jus daga cikin sito. Tana cewa, Allah ya kyauta. Amin. Hibbatu ta ɗora katon ɗin jus a kanta ta rungumi kular abinci tana zuba godiya. Mira ta raka Hibbatu bakin gate. Misalin ƙarfe 10 na dare Mira tana kwance ta kasa barci. Tunanin labarin Hibba da Bilal ya addabi hoton bangon zuciyarta, musamman Bilal da ta yi wa laƙabi da jarumin maza.
Wayarta ta fara ruri, ko bata duba ba.
A Maryam, lafiya yake ta sauri haka ko ranar nan ba kya ji? Ke dai bari Zainab. Sauri nake yi zan je kantin kamshi in kwaso rabona. Kantin kamshi kuma? Kware kuwa kantin kamshi. Kar da yake ce mana baki da labarin shahararren shagon nan da ke cikin kasuwar Sabon Gari wanda yake a Jambulo Block A mai namba 226. Wanda suke sai da turaruka masu matuƙar ƙamshi da daɗi kuma ga sauƙi, abin sai wanda ya je. Kai kai ke ban gane ba. Mu da bamu je ɗin ba sai ke mana bayanin kalolin turarukan domin mu zo da shirinmu. Don duk inda na ga kin fato tabbas wajen akwai kaya masu kyau. Ƙawata ba za ki gane ba. A taƙaice dai bari na faɗa miki kaɗan daga ciki, saboda sauri nake yi, kin san kayan siya sauka jiya, waɗanda suke ɗaukowa daga Saudiyya. Ke ban gane ba. Kina nufin har a Saudiyya suke ɗauko turaruka? Ai ba a nan ya tsaya ba. Ba a Saudiyya kaɗai ba har da Dubai suna ɗauko turaruka, shi yasa kika ji na ce miki kantin ƙamshi zan je. To ai ko idan haka ne, zan so na ji kaɗan daga cikin kamfanonin da suke ɗauko turaruka domin ko nima ina so in taho da tawo zugar domin mu ziyarci wannan shago. Kai ƙawata, duk saurin nan da nake dai sai kin takura ni. To bari dai in faɗa miki kaɗan daga ciki. Kin ga shi wannan kamfani da zan faɗa miki yanzu wato Almas. Suna sai da su Arabian Oud ne da su Burmi Oud. Shi kuma wannan kamfanin a Indiya yake. Sannan akwai Surratti, shi ma kamfani ne kuma suna ɗauko kaya a cikin shi, shi ma a Saudiya yake. Akwai Nasim, akwai Za'afaran, akwai Latafa. Su ƙawata suna da yawa, idan na ce zan faɗa miki za mu ɓata lokaci sosai a gurin nan. Abin sai kin je sannan za ki tabbatar. Ai kuwa idan haka ne ƙawata, lalle ya kamata a ce ni ma na ziyarci wannan shago domin sayan nagari mai da kuɗi gida, ko ba haka ba? Ƙwarai kuwa ƙawata. Ai sai ma kin je sannan zaki tabbatar da lallai siyan nagari mai da kuɗi gida. To ƙawata, zan so kafin mu rabu ki ƙara tunasar da ni a inda wannan shagon yake, ta yadda zan samu sauƙin samunsa ba tare da na sha wahala ba. Shi dai wannan shago kamar yadda na faɗa miki yana a Kano ne a kasuwar Sabon Gari, wato a Jambulo, yana nan a Block A, shago mai namba 226. Sannan ba a nan suka tsaya ba, suna ba da tsarin kalolin turarukansu na kamfani daban-daban, suna da turaruka kala-kala ƙawata. Kyan gani bari na tafi saboda rana tana ƙara yi. Siyan nagari mai da kuɗi gida. Muna maraba da dukkan masu siyan ɗaiɗai ko sari. Mun gode.